Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ga wannan shi ma na ɓangaren soyayya ne, kuma gaskiya ba laifi yanayi. Abin da ake samu kawai faran zogala. Wani ya ji an ce zogala ya ce kai abin ma zo gidan sauƙi. To ai shi ilimi kogi ne. Abin da za a yi kawai faran zogala za ka samu. Idan ka tashi zuwa hira ka ɗan murza shi, ɗanyen shi za ka samu. A garin da aka ɗebe shi ɗanyen shi, sai ka ɗan murza shi a hannu ka je hira da shi ka gani. To Allah in baka yi taka tsantsan ba wallahi ko a gaban waye haka za ta kama ka ta riƙe ka jarraba wannan haka ne. Allah mana jagora ya samu dace, Allahumma amin. Daga almajirin ku Muhammad Tukur ibn Baz Malumfashi Allah ya samu dace, Allahumma amin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ana samun madaran turare kowane iri wanda duk hankalinka ya kwanta a shi, sai ka same shi. In ka same shi ka ce maki sina fihi abada. In jama'a kake so sai ka kira sunan jama'u haka, amma misali sai ka tofa a ciki sau bakwai. Duk lokacin da ka fita girgiza shi ka sanya a jikinka ka gani. Da Allah ka ɗan jarraba shi. In kana da shi yau da daddaren nan ka yi shi yau, gobe ka fara fita da shi da izinin Allah. Za ka ga abin ban mamaki in Allah so ya yarda. Allah samu dace, Allahumma amin. Ni almajirin ku ne har kullum Muhammad Tukur ibn Baz Malumfashi Katsina. Allah samu dace, Allahumma amin. Barkan ku da dare. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Shi kuma ɓangaren soyayya ne wannan. To abin da ake yi, idan dabino ka san cewa wacce kuke soyayya da ita ta fi so, to sai ka sayi dabino adadin yadda kake so. Idan sweet ne sai ka sayi iya adadin yadda kake so ita ma. Amma sweet ɗin ba a sayan wacce ake yaga ledan, an fi son a sayi wacce ake warware ledan. Ma'ana irin kamar chocolate haka, to irin wacce ake warware ledan dai ake samu. In kuma dabino ne to in kuma goro ma take ci, samu daƙwalan goro kai ya kasa 11. Yawwa, to kowane ƙwaya ɗayan dabino ɗin ne sai ka ce fahazamuhum bi iznillah haka sai ka tofa a jiki. Yawwa, haka ake yi. Duk ƙwaya ɗaya ɗaya ake yi, duk ƙwaya ɗaya karantawa sau ɗaya ake yi a tofa ya ajiye. Ba sai ka ce wani abu ba, kawai idan ka ce fahazamuhum bi iznillah ka ajiye. Haka za ka yi. Da Allah ka samu ka bata ta ɗan ci. Yawwa, in dai ta ci wallahi shi kenan sai ta dame ka da izinin Allah. Ko wace ce ko ƴar wace ce kuma insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ga wani ƙwallon shi ma. Ana samun idon zomo. Yawwa, ko guda ɗaya ko guda biyu. Wannan ma na ba da shi sosai gaskiya. Na ga ko a nan ma ina ganin na ƙila na ba da shi, to na dai shafa'a. Zan dai maimaita. Ana samun idon zomo ko ɗaya ko biyu, sai a samu idon kifi, kowane irin kifi ne ko ƙurungu, kowane iri dai zai yi. Amma wanda ba a soya ba, ɗanyen shi sai a cire ƙwaya biyu haka ko ɗaya, sai idon maciji sai a haɗa su haka a tasa kwalli ka riƙa shafawa. Wannan kwarjini na ƙarshe. Eh, yana yi sosai gaskiya ba laifi. Dan na sha haɗa shi wallahi, a haɗa a gani. Allah ya sa mu dace mana jagora, Allahumma amin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ga wani fitinannen kwalli. Dan Allah gobe idan akwai kwata kusa da ku ai daure a je a haɗa. Kwalli ne, fitinannen kwalli. Abin da ake yi shi ma wannan na ba da shi gaskiya a gurare da dama. Eh, abin da ake yi, ina irin ƙudan nan da yake hawa kan nama ya sha jini, ya sha jini, ya sha jini, ya tatal ya ƙoshi har ya mutu. Za ka ga ɗan ɓute shi haka ta yi jawur da jini. Wanda ya mutu shi ake samu ƙwaya bakwai sai a ɗebo shi haka. Kowace rana za a je kwata dai kawai za a je. In aka je aka samo shi guda bakwai sai a haɗa da kwalli fari sai a niƙa. Dan Allah ka shafa ka gani. Ka gwada shi gobe Allah ya kai mu. Allah sa mu dace mana jagora. Daga almajirin ku Muhammad Tukur ibn Baz Malumfashi. Allah sa mu dace, Allahumma amin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Shi kuma na ɓangaren kwarjini ne. Da Allah a daure a jarraba shi a gani. Eh, ƙul ya ayyuhal kafirun ake yi ƙafa tara, ko ka rubuta ko ka karanta. Amma in aka yi a ƙoƙo ake, wannan ma na taɓa sakin shi a wannan gidan ko kuma a wancan gidan na shafa, amma dai tabbas na taɓa sakin shi. Yawwa, idan aka yi ƙafa tara ake yi, ko ka rubuta ko ka karanta, duk wanda ka yi zai yi. In rubutawa kai sai a wanke a cikin ƙoƙo, in karantawa kai to sai a karanta a cikin ruwa haka sai a tofa a cikin ƙoƙo dai ake so sabo, sai ka ɗan rufe shi. Kowane lokaci da safe ka je ka riƙa wanke fuskanka. Billahi lazi la ilaha illa huwa, in ta kama maka jiki, ta kama maka fuska. Da Allah in ka tashi zuwa ka je kamar ko daji ko wani guri haka tsaga ihu ka gani, Allah sai kowa ya rasa inda zai sa kanshi. Kallo ka kalli mutum wallahi ba zai so ya ƙara haɗa ido da kai ba. Da Allah jarraba a gani, Allah sa mu dace mana jagora, Allahumma amin. Daga almajirin ku Muhammad Tukur ibn Baz Malumfashi Katsina. Allah sa mu dace, Allahumma amin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ga kuma wani shi ko ɓangaren muhibba ne. Ƙasheshen dai rama ake samu. Aka same shi sai a yi garin shi luƙui-luƙui a rinƙa wanka. Shi kaɗai za a rinƙa wanka da shi. Wallahi in ba sa'a ba mutum zai afka cikin wani yanayi. Domin mata bin shi kawai za su yi ta yi. Wallahi in ba sa'a ba mutum sai a shiga wata gonar daban. Allah ya sa mu dace. Garin shi kawai ake rama, kowace irin rama. Yawwa, garin ake yi. In aka yi haka sai a rinƙa wanka haka da shi. To Allah samu dace, mana jagora. Allahumma amin. Daga almajirin ku Muhammad Tukur Ibn Baz Malumfashi Katsina. Allah samu dace. Allahumma amin.